العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Jama'a da Allah ana shiru a saurari da Allah.
يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. إفادة الملك انظري لعجزنا ولتهدري، إفادة في المحضر تأتي لنا بالظفر. وبعد، hadaran shehunmu mai renonmu, زعيم الحركة التجانية الإسلامية الأفغانية، مولانا الشيخ الحاج عبد الودود نجل الشيخ هارون محمد بن عمر التجاني رضي الله عنهما. Hadaran manya-manyan maluma waɗanda suke aminai ne na za'imul harkatin Tijaniya, a Sheikh Muhammad Al-Amin Ramadan, ga a Sheikh Lukman Bamba Hujja, sa'annan da shehuna malamina shine a Sheikh Mu'az Abdullahi Mu'az. Mu'azu yunadi bi sautil muridi yuridu saridi min kalwadudi. Sa'annan da babban malamina shine a Sheikh Alhaji Hud, wanda ya gama mana muhadara a nan, da hadaran shugaban zama. Sa'annan ba za mu manta da wanda yake na hannun daman Sheikh Abdulwadud Sise ba, shine wa wanda kowa ya san da shi, shine mai masaukinmu a nan Bako, Sarki Plateau, wanda yake mai nuna soyayya, soyayya kuma tsakani da Allah zuwa ga janibin Sheikh Abdulwadud Sise. Sa'annan hadaran ainihin mai girma wanda muka sani da Red, ga sarkinmu na faida, wannan matashi kyakkyawa da kuka gani yana zuwa nan yana zuba sidodi, shine sarkin faida na garin Salga, Sarki Muhammadu Rabe Sise. Hadaran dukkanin malumma waɗanda ke tare da mu, lokaci ba zai sama ha ba, muna cikin hadaran jika na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Iyayena maza da mata, yan uwana almajirai, ina muku sallama ta musulunci, tare da kasancewa na ina dan ƙaramin almajiri na za'imul harkar Tijaniya a Sheikh Alhaji Abdulwadud Sise Zaman. Kuma kowa ya san cewa ni, kowa ya san ni, ya san aiki na tun shekaru da dama a nan garin. Kowa ya san madaha ikili, in an kira zikiri nake yi, kuma har wa yau ni madaha ne na za'imul harkatin Tijaniya. To amma abin mamaki, mutanen Bako wai madaha ya zo ya yi wa'azi. Yaya kuke ganin za a kare? Jiya shehu ya mana magana, matukin atukuleta aka ce ya bar stiya, ga littafi ya zo ya karantar. Yaya kake ganin za a tafi? Ba zai yi ba. Haka malami Wanda bai iya tuƙi ba aka ce masa ga atukuleta, bismillah ka hau za je Mali. Yaya kake ganin za a kare? To alhamdulillah, ga mutanen Bako sun nemi madaha ya yi wa'azi. To inda kuka ji na yi katari, wannan ƙoƙarin shehunmu ne Za'imul Haraka, Allah ya kara masa lafiya da yawancin rai. In kun ji na yi kuskure, to wannan ba laifina ba ne, laifinku ne mutanen Bako, ku kuka nemi in yi. Inda zikiri kuka ce in yi, ina fatan da kun ji shi yadda kuke so. To albarkan Shehu na, ina fatan zan dan faɗi kalma ɗaya biyu game da janibin wannan bawan Allah, gwarzo na duniya baki ɗaya, wanda yake ya shayo nasa madadi daga shehun duniya, shehun da aka nuna mana a nan, maluman Azhar da kansu suka ce masa Shehul Islam. Shine wa? Saidi Aliyu Sise, Kalamul Faida. Kowa ya san shine muridi na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. A taƙaice, da yake al'ada mu yan Ghana muna maulidi, ana karanto tarihin wanda ake maulidinsa. Muna karantowa har mu kai inda aka ce gashi an haife shi, mu tashi mu saya girmamawa zuwa ga wannan bawan Allah. To akan haka zan fara daga Marwa ne, sa'an nan in zo Safa. Me nake nufi? Zan dan faɗi wasu kalmomi ɗaya biyu game da janibin Maulanmu Saidi Aliyu Sise, sa'an nan nuna rana da wata da shekara da aka haife shi. Da mun ce gashi ya zo a duniya, sai mu muke mu saya mu nemi albarkan wannan bawan Allah. Allah ya sa mu dace. Maulanmu Saidi Aliyu Sise radiyallahu ta'ala anhu, sunan mahaifinsa a Sheikh Alhassan Sise. Sunan mahaifinsa Sheikh Hassan Sise. Sunan mahaifiyarsa Saida Aisha. Wannan bawan Allah Saidi Ali Sise an haife shi a wata gari mai suna Joska. A nan ya tasa a cikin renon iyayen ga nasa biyu. Ya yi karatun Alkur'ani mai girma a hannun kakansa, mahaifin uwarsa. Sunan wannan kaka Sambajan Sise. A hannun wanga kakansa ya yi karatun Alkur'ani, ya haddace Alkur'ani. Maulanmu Saidi Aliyu Sise radiyallahu ta'ala anhu, haka ya tasa gaban iyayensa a wannan gari da muka nuna, Joska. To yaya aka yi har Maulanmu Saidi Aliyu Sise ya sadu da Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu? Babu shakka, baban Saidi Aliyu Sise mai suna Hassan Sise yana daga cikin manya-manyan mukaddamai almajiran baban Shehu Ibrahim mai suna a Sheikh Abdullahi Yas. To baban Saidi Aliyu Sise almajirinsa ne kuma amininsa ne, shi ma babban mukaddami ne. Har ya kai suka ɗauki alkawari a tsakaninsu da baban Shehu Ibrahim da baban Saidi Aliyu Sise cewa a cikinsu wanda ya fara mutuwa, wanda ke cikin kaidil hayat, ya tsaya a kan kabarinsa ya karanta Alkur'ani tun daga Bakara har Nasi ya sauke a kansa. Alkawarin da suka ɗauka kenan a tsakaninsu. To, a kwana a tashi, sai uban Saidi Aliyu Sise mai suna Saidi Hassan Sise Lafiya har ciwon ya sananta, sai ya tura 'ya'yansa zuwa ga Saidi Alhaji Abdullahi Inyas su sanar da shi da irin hali da yake ciki. Da aka je aka gaya ma baban Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, sai baban Shehu yana cewa, ai kun yi jinkiri, yaya a ce masoyina ya yi rashin lafiya, har rashin lafiyar ya sananta, sai yanzu kuke bani labari? A taƙaice sun koma. Tun gabanin baban Shehu Ibrahim ya tashi ya je ya ga lafiyan wannan masoyi nashi, sai labari ya zo cewa Saidi Hassan Cisse Allah ya yi masa rasuwa. Saidi Alhaji Abdullahi Inyas ya tashi ya tunkari garin aminin ganashi Saidi Hassan Cisse. Na tare da shi a cikin tafiya yayan Shehu Ibrahim mai suna a Sheikh Muhammadu Khalifa, da shi aka ce tare da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Lokacin Shehu Ibrahim yana matashinsa. To da aka je, baban Shehu Ibrahim ya je ya yi ta'aziyya, sa'an nan ya cika alkawari da suka ɗauka da baban Saidi Aliyu Sise. Da suka je a nan, bayan ya ainihin idar da alkawari da suka ɗauka tsakaninsu na karatun Alkur'ani, Saidi Alhaji Abdullah sai ya ce ma waɗanda suke tare da shi, waɗanda suka rako shi, a cikin ku wane ne zai yabi mini wanga masoyi nawa? Bi ma'ana baban Saidi Aliyu Sise. Jama'a ana ta kallon juna, wa zai tashi ya gudanar da wannan abin da babansu ya nema? A nan Shehu Ibrahim ya buɗe baki, ya dinga karanto marsiya zuwa ga janibin Saidi Hassan Cisse. Yana karantowa, yana karantowa, yana karantowa, mutane kowa ya yi zugun, masu hawaye na hawaye. Bayan an gama, a lokacin da aka zo gida, Shehu Ibrahim ya rubuta wanga abin da ya karanto na marsiya a kan takarda. Da Saidi Muhammad Al-Khalifa ya karɓi takardar da ya duba ya karanta, sai yana cewa: "Ajaban, qasidatun ka'annaha ukhrijat min al-jayb." Yace mamaki, duba kasida wanda aka karanta ta ba tare da an rubuta ba, amma ka ce a cikin aljihu aka fidda ita, ana duba ana karantawa. She baban Shehu Ibrahim ya ce: "Fatabarakallah, walakin la taqtul waladi." Ya ce, na yi wa Allah godiya akan haka, amma fa kar ka kashe mini wanga danawa. Bi ma'ana, kar yabo na Shehu Ibrahim yayi yawa ka kashe mini dana. Haka baban Shehu Ibrahim ya faɗa zuwa ga a Sheikh Muhammad Al-Khalifa. A taƙaice, lokacin da baban Shehu Ibrahim ya zo, bayan an gama abin da za a yi na ta'aziyya, ya samu wasika wanda baban Saidi Ali Sise ya rubuta wasilci a ciki, cewa yana bukatan Saidi Alhaji Abdullah ya kula masa da wanga ɗana shi Aliyu Sise. Duk ababen da yake ƙauna a cikin wanga ɗana shi duka ya faɗe su a cikin wanga wasilci. Baban Shehu Ibrahim ya karanta, da suka gama ana niyyar tafiya, sai ya ce musu, zan tafi, amma Aliyu zan je da shi, zan hada shi da Ibrahim. Ina hada shi da Ibrahim, ina ganin za su dace. Shi yasa baban Shehu Ibrahim shi ne wanda ya hada Saidi Aliyu Sise da Shehu Ibrahim.
Radiyallahu ta'ala anhu. Alakan nasu ba yau ba ne. Haka da suka taso suka dawo a Madinatu Kaula, Shehu Ibrahim yana tare da Saidi Aliyu Sise. Shehu Ibrahim shine wanda ya kyautata ma Saidi Aliyu Sise karatun Alƙur'aninsa. Bayan da ya haddace, Shehu Ibrahim ya kyautata masa a wurin hanya na tajwid tun daga Bakara har zuwa Suratu Sajda. Karatu na ilimi duka Saidi Aliyu Sise a hannun Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yayi, har Saidi Aliyu Sise tabahara ya zama bahari fi kulli fununi, a cikin dukkan wani fanni na ilimi Saidi Aliyu Sise ya zama kamar gulbi ne a ciki. Walimla, yaya kuwa Saidi Aliyu Sise ba zai zama haka ba, alhalin malaminsa ne Shehu Ibrahim? Da zo an nuna mana Shehu Ibrahim ko shi ne wa. Maluma na cewa akwai wasu fannoni na ilimi 12. Kafin mutum ka zamo malami ya kamata ka san su. Da'iman Shehu mu yana karantar da mu. She maluma suka yi ramzi suka ce tafalana tababba'u muhaqqaqu. Tafalana, ta na farko shine tauhid. Saidi Ali Sise ya karanci ilimin tauhidi a hannun Shehu Ibrahim. Fa'un nan fikihu, lamun nan luga, nunun nan nahau, tababba'u, ta'un nan tasrif, ilimin sarfu ya karance shi a hannun Shehu Ibrahim. Ba'un nan balaga da badi'insa da bayaninsa duka ainihin Saidi Ali ya karance shi wurin Shehu Ibrahim. Ainun nan kuma arud, ilimin wake, a hannun Shehu Ibrahim Saidi Ali ya karanta. Muhaqqaqu, mimun nan shine mantiq, ha nan kuma shine hadis, sa'annan qaf kuma Qur'an, yadda ake karanta Alqur'ani sosai ya karance shi a hannun Shehu Ibrahim. Alif na ƙarshe shine usulul fiqh, duka Saidi Ali Sise ya karanta shi a hannun Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin, har ya zama bahari a ciki. Alhamdulillah.
Akwai programs.
Afuwan, jama'a, a ba mun yanke muhadaran ba ne. ‘Yan uwa masoya muridai na Maulana Sheikh Malam Musa Atiya wayanda suka fito Accra, su ne suka yi wani abin arziki, suka yi cake na maulidin Sayyidi Aliyu Sise, da suka roki idan aka yi haifuwar Sayyidi Aliyu Sise suna roƙon Sarki Plateau da Chairman ya tashi su raka Sarki Plateau su zo su taimaki Za'im ya zo a yanka kekin haifuwan Maulana Sayyidi Aliyu Sise. Falyatafaddal.
To alhamdulillah.
To, tamin da ya saura bai jewa, mai haifuwa ya mana shi a gurguje don Allah.
Alhamdulillah, wanga ilimi duka a hannun Shehu Ibrahim Saidi Ali ya karanta. Kai kuwa ka san da'iman za'imu na cewa wai kaifama yakunu murabbi yakunu murabba. Yanda ainihin mai tarbiyya ya kasance, haka wanda aka yi ma tarbiyya yake kasancewa. Maganan da za mu yi akan ilimi biyu cikin wannan ilmayya na minti 1 mu yi haihuwa. Shehu Ibrahim da aka yi magana shine wa a cikin ilimi, ba zallan wilaya ba, ilimin ga da ake takama da shi na zahiri, Shehu Ibrahim baya da sara a ciki. Ya kasance ainihin Shehu Muhammad Sukairij radiyallahu ta'ala anhu ya jarrabi Shehu Ibrahim akan ilimin nahawu don ya san Shehu Ibrahim, ya kara tabbatar da ilimin Shehu Ibrahim. Lokacin da Shehu Ibrahim ya ziyarce shi, sai yana masa tambaya, بلا فاعل حقا وقد طالما بعثت إليه، قلما يعثر الذي مارس النحو عليه وقد يراه لديه. Yana masa tambaya, wai wani irin fi'ili ne yake zuwa ba tare da fa'ili ba? Na jima ina neman wannan bayani. A taƙaice, Shehu Ibrahim da zai gwada a cikin kowane ilimi shi bahari ne, sheyan mai abai ba shi jawabi daidai baiti irin baharin da ya yi tambaya, haka Shehu Ibrahim ya ba shi jawabi. Ya ce, talama tamma bi su'ali jawabu min labibin jiba sabilu ilaihi, qallama tamma lil labibi rahilu lam yanal ma dhanna al bakhil ilayhi. Shehu Ibrahim ya ce, ai wanga tambaya da kake yi, tuntuni tambaya da kai jawabi ya riga ya fito a cikin tambaya, shine talama da kallama. Kaga Shehu Ibrahim a cikin kowane fanni bahari ne. Na ƙarshe wannan za mu yi magana a kai saboda yanayi da muke ciki. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya kasance a Madinatu Kaula, almajirai suna karanta littafin sarf da littafin wani malami. Malamin sai Allah ya jarabce shi da inkarin Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce, ba zan zauna a matsayina ina halifan Shehu Tijani ba, a rinka amfani da littafin makiyin Shehu Tijani. Daga nan Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da safe Shehu Ibrahim ya shiga daki, kamin a ce 12 na rana Shehu Ibrahim ya fito da littafin sarf dungurungun ya ba almajirai, ya ce a saki littafin wannan munkiri, a yi amfani da wannan littafi. Wannan in ba su Shehu Ibrahim ba, wane ne zai iya yin wannan? Shehu Muzayyul Haraka yana cewa almajiri in za ka fara koyon ilimin sarfu, ya ce in dai za ka fara da wanga littafi na Shehu Ibrahim, Tuhfatul Af'ali fi Haqa'iqil Af'ali, ya ce maza maza ne za ka gane sirrin da ke cikin sarfu baki ɗaya. Saboda me? Wilaya na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Shehu Ibrahim, in ka duba cikin wanga littafi, ka ga yadda Shehu Ibrahim yake nuna fasaha da gwaninta a wurin ajiye karatu. Farko da zai fara ya nuna wa jama'a ainihin asali na fi'ili, duka kuma cikin wake Shehu Ibrahim ya yi su, ya gwada mana cewa asali na fi'ili 19 ne. Shehu Ibrahim da ya kulla wanga babi, babu abniyatil af'ali bi itibaril usuli 19. Shehu Ibrahim, ka ji mamaki yadda yake sarrafa luga yadda ya ga dama. Ya ce abniyatul af'ali imma fa'ala bil fatihi aw fa'ila thumma fa'ula, af'ala, fa'ala bi shaddin, fa'ala wa fa'alala, ifta'ala, thumma fa'ala, if'ala ba'du, wa kaza tafa'ala ma tafa'ala, kaza tafa'alala, wastaf'ala wa aw'ala, if'awala, if'ala, if'alala, if'alala. Shehu Ibrahim ya zo wurin aujuh, babu aujuhil af'ali. Shehu Ibrahim yana cewa wa aujuhu sab'ati lil af'ali fa haqqaha fil baiti bil ijmali sahihun mahmuzun misalun ajwaf lafifun manqusun kaza mudha'afu fi'lun khala min harf al-i'tilali sahihuna ka'adal al-muwali mahma yawza hamzan bi mahmuzin luqib كسأل الجاهل من قرأ الكتب. سئلة العين بالأجوف تريد مثاله قام بباب المعتري. سئلة العين ya ce ma akalla illatayn fallafifu mislu wali waliyahu latifu ma akalla lamuhu kamislu radiya manqusuna wa qada'a wa fanya ma lamuhu min jinsi ainihi ulif mudha'afan أو السداسي حرف يليه آخر المستقبل من هذه بكثرة قد ينجلي، إلا الذي يبدأ بتاء المتاواة يفتح رفعه كذا المضارعة، وأحرف ناتي لدى الرباعي تضم مطلقا بلا نزاع، في غيره تفتح واسم الفاعل وزن مضارع بميم حاصل كمكرم، وذا إذا فتحت صار اسم مفعول كما علمت. Har ya kai wurin masadir, yana cewa ammal masadiru fa waznu af'ala أتى له الإفعال، ثم فعل أتى له التفعيل، ثم تفعيل لفعل الفعال والمفاعلة لفعل الفعلال، ثم الفعللة كنحو زلزال ونحو زلزلة. وإن تكن بدأته بالتاء فضم ما يربع في البناء، وإن تكن بدأته بالألف فمد ما قبل الأخير وأعرف، إن الذي ثلث في الحروف يفتح رفعه على المعروف. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce, وهل أبصرت عيناك مثلي سائرا سلوكي وجذبي والعلوم فيوض. Ya ce zan tambaye ka kai mai idanu, tun da idonka ke ganin ababa, ya taba ganin malami irina? Ya ce wurin suluki ka taba ga saliki irina? Wurin jazaba ka taba ga majuzubi irina? Wurin ilimi ka taba ganin malami irina? To wanga Shehu Ibrahim shine malamin Saidi Aliyu Sise. Ta yaya Aliyu Sise ba zai gagari duniya baki ɗaya ba? A taƙaice, Saidi Aliyu Sise ya zama bahari a cikin dukkan wani ilimi. Bayan haka ga ilimin tasawuf. Har ya kai Shehu Ibrahim ya yarda da Saidi Aliyu Sise. Shehu Ibrahim ya gaya ma duniya, Saidi Aliyu Sise shine babul hadarati, shine kalamul faida, shine kuma khazinu sirri na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Yana cewa Aliyu khadimi khazinu sirri katibi bi tazyini madhi qad ala kulli faiki, ko bi tazyini amdahi ala kulli faiki. Yace madihi lil amini tariqatun li idraki faidin dunahu kullu sabiti. Yace Saidi Aliyu Sise khadimi na ne. Shehu Ibrahim bai ce khadimi ba, sai ce khadimi. Akwai bambanci khadimu da khadimu. Shehu Ibrahim ya gaya ma duniya Saidi Aliyu Sise khadiminsa ne, shi ne ma'aji na sirrinsa, shi ne marubucin kuma sirrinsa. Ya ce saboda yawan ƙawata yabanni da nake yi, Saidi Aliyu Sise qad ala, ya gaji sunan shi Aliyu, ya ɗaukaka akan dukan sabiki, dukan wanda ya gabata. To Allah ya ba mu albarkacinsa. Wannan Saidi Aliyu Sise an samu a cikin kannashinsa ya rubuta cewa kanwa ‘yar uwan uwarsa ta ba shi labari cewa wanda ta samu wanga, ita ma ta samu wanga labari daga mahaifiyar Saidi Aliyu Sise. Menene wannan labari? Ainihin uwan Saidi Aliyu Sise tana cewa ya dace a cikin watan Shawwal, a cikin watan Shawwal 10 ga wata, ya dace hijira na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana 1324. Wanga uwa na Saidi Aliyu Sise a cikin wannan rana ya dace ranar Litani ne. A cikin wanga rana, wannan wata, a cikin wanga shekara da muka yi bayaninsa, a ciki ne uwan Saidi Aliyu Sise ta haifi Saidi Aliyu Sise radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. غدوت مع رجال الله، أروم مع رجال الله، أسير مع رجال الله إلى الخيرات في الله.